وعلى أصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Laraba 19 ga watan Jumada Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 12 miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗin Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 644 a shafi na 282, layi na bakwai daga ƙasa, ƙirgan ƙasa layi na bakwai. To, mun ɗauko mas'alan ƙasama, kamar yadda malamanmu a zaure ke faɗi, rabon rantsuwa, ma'ana a ba masu waliyan jini rantsuwa su yi rantsuwa 50 su cancanci jinin ɗan uwansu da ake tuhuman wani da kisan. To ita kasama ana yi ne idan akwai laus. Laus ita ce alama ta tuhuma mai ƙarfi, amma dai ba cikakkun shaida na gani da ido da abin ya faru, amma dai akwai waɗansu alamomi wani tuhuma masu ƙarfi. To sai a ba waliyan jini a rantsuwa 50 su raba su rantse. To annan matsalolin muke tattaunawa, sai Malam Khalil ya fara mana da alama ɗaya daga cikin alamomin, suna da yawa, ya kawo sun kai guda biyar. To su ne yake lissafa mana cewan alama ne na laus. To wanda ya fara da ita shine muke cikin ta ba mu gama ba, muka faɗi muka bari, shine a mutumin da yake balagagge musulmi ya ce a same shi an zartar da makisansa, ya ce jini na na gurin wani, ma'ana wani ne ya kashe ni. To a nan muka wannan alamar ta farko ita muka fara. A aka ce ba bambanci wanda ya ce ɗin, ko da shi wanda yake da an masa illa an kashe shi ba adali ba ne, wanda kuma ke ƙaran koken ciwon ya masa haka mutumin kirki ne, to dai an samu dalili na kasama. To shi da sai ya ce to idan matsalar da muka fara tattauna dole mu dan koma baya, dama jiya na ce muku dole sai an alaƙanta baya da yanzu dan a gane. To idan shi mutum aka kashe shi ne laƙi wani ne masa haka, bai ce da gangan ba, to bayyana sai waliyai suka bayan suka haɗu kuma su saɓani ba, suka ce kuskure ne, za su yi rantsuwa 50 su cancanci shaida. Idan kuma suka haɗa akan cewa a ganganci ne, to a kan malikiya ana iya yin kaut isasi kenan, rama da rantsuwa na kasa rantsuwa 50 su cancanci jinin ɗan uwansu a rama musu. Sai suka ce la khalafu su kuma suka ce a kuskure ne, yanzu suna son diya. To a nan babu, ba za a ba su rabon rantsuwa ba, ba za a raba musu rantsuwa ba, sannan wannan haƙƙin nasu ya tashi aiki ko da sun dawo sun fasa. To sai aka ce wala in qala ba'dun amdan wa ba'dun la na'lamu, haka nan ba za a ba su rabon rantsuwa ba inda ɗaya daga ciki, wasu daga ciki suka ce ya yi masa wannan illan ne da gangan, wasu kuma suka ce su wallahi dai ba su san wanne ne da gangan ne ko kuskure ba. To a nan su ma maganan rabon rantsuwa ya faɗi, ba za a ba raba masa rantsuwa ba. Au nakalu, ko kuma suka ƙi rantsuwan, sun ittifaƙi lalle da gangan yayi ko da kuskure, amma duk sai suka ƙi su rantse, an ba su rantsuwa suka ƙi rantsewa, to nan ma shikenan sun watsar da, sun sarayar da haƙƙinsu. Bi khilafi dhil khata'i falahu al halif, Saɓanin wanda shi ya da'awan, wasu daga ciki suka da'awan kisan kuskure ya mashi, su kuma suka ce a mu ba san wanne ne ba. To a nan ba zai hana a kasama ba, sai a ba shi wannan wanda ya ce da kuskure ne, domin kenan akwai maganan kuɗi kenan da diya, sai a ba shi rantsuwa, ya rantse, ya rantsuwa 50, in ba shi kaɗai ba ne a raba musu rantsuwa 50. Wa akhadha nasibi, da karɓan kasansa, ma'ana ya karɓi haƙƙinsa na gado a cikin wannan diya. Ma'ana idan wanda zai ci misali rabi ne a dukiyan ya rantse, sai rantsuwan 50 shi kaɗai, sai ci kasansa da zai samu inda duka kowa ya yadda ya rantse. To wannan kenan. Sai cewa in ikhtalafa fihima wastawaw halafa kullun walil jami' diyatu khata'in. To idan suka yi saɓani fihima a duka waɗannan yanayin kisan ganganci ko kuskure, waɗannan suka ce da gangan ne, waɗannan suka ce da kuskure ne, wastawau kuma duk darajarsu ɗaya, duk ƴan uwa ne shaƙiƙai ko duk ƴaƴa ne na mamaci, to halafa kullun, dukkansu za su rantse. Idan sun rantse, walil jami'i diyatu khata'in, to duka suna diyan kuskure, sai a koma diya na kuskure. Kamar yadda ma da shaidu da hujjoji da dalili sun tabbata wane shi ya kashe wane, to amma magadan suka yi saɓani, waɗanda suka ce a rama kisa, waɗanda suka ce a'a, a yafa kisa a biya diya. To maganar rama kisa ta tashi, sai dai a koma diya. To haka ma a wajen wannan kasama ɗin. Wa batala haqqu dil amdi bin kuli ghairihi, haƙƙin wanda yake shi yana da awon ganganci aka yi wajen kashe ɗan uwansu ko ubansu, to haƙƙinsa na ai ƙaudu, ramuwa na kisasi, ya sare, ya faɗi, bin kuli gairihim, idan waninsu, wani wanda shi ba gangan ya ce ba, kuskure ya ce, ya ƙi rantsewa, to shi kenan yanzu haƙƙinsa na ai ramuwan kisa ya faɗi. To wannan kenan. To wannan nau'in laus ne shi ya ƙare, ma'ana mutum ya ce wani shi ya kashe shi, to wannan laus ne. Wa ka shahidaini bi jurhin aw darbin mutlaqan, haka nan yana daga cikin laus, alaman tuhuma mai ƙarfi, a samu shaidu guda biyu, amma su abin da suka shaida wane ya ma wane rauni, ba kisan suka shaida ba. Au darbin, ko kuma su abin da suka shaida duka, lalle kam shi ya duke shi, mutlaqan, wannan ba bambanci, sun ba da shaidan ya dake shi da kuskure ne ko da ganganci, to wannan ma lausu ne. To za mu ji cikon maganar nan gaba. Idan ya zama to sai kuma ya mutu, sai waliyan jini suka ce wannan raunin ne da aka ba da shaidan wane ya yi, ko kuma wannan dukan da aka ba da shaidu biyu suka ba da cewa wane ya yi, ya masa, to shi ya kashe shi. To nan za su yi rantsuwa 5 ai 50, musamman idan an samu jinkiri na kwana ɗaya ko na kwanaki tsakanin raunin da dukan, dan akwai yiwuwan ba dukan ba ne ko raunin ya kashe shi, akwai wani abu ba shi ba, to za a ba su rantsuwa 50. Aw bi iqraril maqtul amdan aw khata'an, ko kuma an samu iƙirarin wanda aka kashe din, ya iƙirarin lallewa ne shi ya kashe shi, ya masa wani illan da gangan ko kuma ya ce da kuskure. Sun mai ta'akharul mautu, sannan mutuwa ta yi jinkiri, ba a lokacin ya mutu ba, aka samu kwana ɗaya ko biyu ko wasu lokuta da zai iya yiwa wani abun ya zama kuma sanadiyar mutuwarsa, ba illar ba. To a nan ma za a raba mu waliyan jini rantsuwa 50 su yi. Yuqsimu liman darbihi mata, wannan an yi taƙarimi ta akhiri kenan. Mata sai ya mutu, to ana raba rantsuwa 50 liman darbihi, ga wanda lamin darbihi, saboda dukansa, Ma'ana sai a raba ma waliyan jini rantsuwa 50 cewa su rantse dukan wane shine sanadin mutuwarsa. Aw bi shahidin bi zalika mutlaqan, ko kuma an samu shaida ɗaya mutlaqan, ma'ana shi shaidan a nan hukunci ba bambanci, shaidan nan da ya shaida na ganganci ne ko na kuskure. Ma'ana wannan magana shine an samu wanda ya yi kisan, an kashe mutum, amma an samu shaida guda ɗaya ba biyu ba. Shi shaida, amma shaidan gani da ganin duka ne ko rauni, na ganganci da ko na kuskure. To wannan shi ma waliyan jini in tabatal mautu, in mutuwa ta tabbata da ta dalilin wannan dukan ko wannan raunin, wannan akwai shaida mutum ɗaya da ya ga dukan ko raunin, to za a iya raba ma waliyan jini shi ma rantsuwa 50 su rantse sai su cancanci jinin ɗan uwansu, saboda an samu shaida ɗaya da ya tabbata ya gani. Aw bi iqraril maqtul amdan ka iqrarihi ma, aw bi iqraril maqtul amdan, ko tare da iqrarin maqtul din amdan, ma'ana an samu shaida ɗaya ne da ya ga abin da ya faru, shi duka ya gani ko rauni, ya ga shaida ɗaya, sannan kuma ƴan uwan mamacin suka zo suka same shi, ya ikirari cewa wane ne ya masa haka da gangan, to ya mutu. To shi ma nan sai an raba musu rantsuwa 50 sun rantse sannan za su cancanci jininsu. Suka ce ka ikirari ma a shahidin mutlaqan, kamar ikirarin shi wanda aka yi maraunin tare da mai shaida guda ɗaya mutlaqan, kuskure ne ko ba kuskure ba. Au iqraril qatili fil khata'i faqan bi shahidi, ko shi mai kisan shi ya ikirari lalle yayi, amma ya ce kuskure ne faqad kuma bi shahidin, akwai shaida ɗaya. To idan su suna tunanin, suna ganin ganganci ne ba kuskuren kamar yadda mai kisan ya ikirari ba, to amma yana da shaida guda ɗaya, to za su iya rantsuwa 50, shi ma za a iya ba su rantsuwa 50. Wa in ikhtalafa shahidahu batala, idan shaidu guda biyu suka yi saɓani akan ba da shaidan yadda abin ya faru, su suka ba da shaida, duk da wani suna ganin ba wajibi ba ne sai an tambaye shi abin ya faru. Ɗaya ce lalle kan na ga wani shi ya make shi da faskare da ya ci, shi kuma ɗaya ce na ga lokacin da ya lafta masa adda, bayan adda ba kaifin bakin kaga shi ne zai kama da fuskare. To shaidu sun samu saɓani. To a nan maganan rabon rantsuwa bai taso ba, wannan shaida da suka bayar ɓatacce shaida ne. Wa kal adl faqat fi mu'ayyanatil qatl, kamar adali ne kawai shi wanda ya mu'ayyanin kisa, a idan sai ya mu'ayyanin kisa. To a nan tun shi kaɗai ne, sun ce waliyan jini idan suna da'awan jini sai za su yi rantsuwa ɗaya da farko da za ta kammala shaida su zama biyu, sannan kuma a ba su rabon rantsuwa 50 su rantse. Aura awu ya tashahhadu fi damihi wal muttahamu qurbahu wa alaihi atharu, yake cewa ko kuma mutum ɗaya ne ya zo ya samu wani ya tashahhadu fi damihi, ina ta fancan falcan cikin jinin shi, yana ta damalmala a cikin jininsa. Wal muttahamu qurbahu, ga kuma wani abun tuhuma a kusa da shi, wa alai atharu, ga alamun kisa na ma'ana yana ɗauke da takobi tana da jini, ko kuma jikinsa da jinin alaman ya masa haka. To nan a mazhaban Maliki akwai wanda suke ganin za a ba waliyan jini rantsuwa 50 ya cancanci jinin su, cancanci jinin ɗan uwansu akan wannan wanda ke kusa da ya zama muttaham. Amma akwai wanda suke ganin ba za a bashi ba, musamman in yi musu shi ba shi ya kashe ba, saboda akan iya ana samun mutum ya taka sawun ɓarawo.
Kamar yadda Ibn Qayyim a cikin al-Turqul Hukumiyya ya kawo misalin wani da haka ya faru da shi, ba shi yayi ba. Wa wajabat wa in ta'addada al-lawsu, wa wajabat kasama ta tabbata ta wajaba wa in ta'addada al-lawsu, ko da ko alamomin tuhuma sun ta'addadu suna da yawa. Wannan jimlan zan ƙara mana muraji'arsa. Sai ce wa laysa minhum wujuduhu bi qaryati qaumin aw darihim. Sai suka ce ba shi daga cikin alama lausu, alaman tuhuma, an samu mutum a alƙaryan waɗansu mutane, aw darihim ko a gidansu. Ba za a ce lausu ba ne, za a zo a yi rantsuwa 50 a ɗaura musu diya. Su dalilin Malikiya a irin wannan kes ɗin shine za a sai a riƙa samun wa'ansu suna kai ma waɗansu gawa anguwansu ko gidansu su makala musu. Sannan suka ce galibi wanda zai kisa yana ɓatar da sawu ne nashi, zai bar da shi inda za a iya tuhumar shi. To suke ganin ba za a ba alama ba ne na laus da za a sa a yi rantsuwa 50. Sai dai idan irin kes ɗin Muhayyisa ne da Huwaisa da ya faru a Khaibara. To Khaibara garin Yahudawa ne, maƙiya ne, 'yan ta'adda. To in irin wannan ne, to sai su yi rantsuwa su cancanci jinin ɗan uwansu, kamar yadda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi hukunci. Don irin nan gurin ne shikenan. Walau shahida ithnani annahu qatala wa dakhala fi jama'atin ustuhlifa kullun 50 wadiya alaihim. Da za a samu shaidar mutum biyu sun shaida cewa wane ya kisa, amma sun shaida lalle akwai wanda ya kisan, amma ya shige cikin jama'a, ya shige cikin mutane, ko cikin gidan nan ko cikin wa'ancin jama'an da al'umma, amma dai aka kasa gane kowanne ne, to duk sai a tattaro su kowanne, wastuhlifa kullun 50, kowanne sai an rantsar da shi rantsuwa 50 cikin jama'a din. Waddiyatu alaihim, a diya kuma na kansu, sai sun yi rantsuwa sannan kuma a ɗaura musu diyar wannan ran. Au alaman na kala bila kasama, ko kuma wanda duk ya ƙi rantsewa daga cikinsu, to za a ɗaura masa diya, amma bila kasama, ba za a ba ‘yan uwan jinin rabon rantsuwa ba, sai sun rantse ba, saboda akwai yiwuwan shi ya ƙi rantsewa ne saboda sanin girman rantsuwa, amma ba shi yi ba. Shi kuma wanda ya ɗin ya iya ƙarfin halin rantsewa. Idan kuma masana da suka goge wajen sanin laifi sun bi hanyar gano wanda ya yi laifin, kuma tuhuma ta yi ƙarfi a kansa, ‘yan uwan waliyan jini suka gamsu eh lalle shi ne, to za su iya rantsuwa 50 a kan shi, a tsaye da hukunci a kansa. To Allah ka amfani da mu, Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu yi wa inin fasalat bughatu an qatala, ‘yan tawaye ko ‘yan faɗan daba, an gama faɗan daban kuma ga matattu, to za mu je yadda za a yi da su. In akwai tambaya sai a ɗanyi.